To Malam Ibrahim Soni, idan har na fahimce ka, har yanzu kai ɗalibi ne kuma ɗan kasuwa kuma ɗan siyasa.
Ƙwarai ma kuwa, kamar yadda ka faɗa.
To ya kake tafiyantar da wa'annan duka al'amuran naka kusan guda uku da ka lissafo zuwa huɗu a lokaci ɗaya, kuma abu yake tafiya daidai?
Barkamu da zuwa tashar J Online TV kudan.
Jama'a, assalamu alaikum. Ina yau muna tare da Malam Ibrahim Soni, jajirtacce kuma matashi daga ƙaramar hukumar Jakusko, dangane da jita-jita ko kuma in ce postuka labarai na shin ko kuma magana akan zai tashi ɗan majalisar jiha mai wakiltar ƙaramar hukumar ta Jakusko. So gashi nan za ku ji daga kai tsaye daga bakin shi wannan matashi Malam Ibrahim Soni. So Malam Ibrahim Soni, da farko waye Malam Ibrahim Soni Jakusko, kuma a ina Malam Ibrahim Soni Jakusko ya karatu?
A'udhu billahi samil alim, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, summa salatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa nabiyina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Bayan haka, assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Kamar yadda ka faɗa, sunana Ibrahim Muhammad Isa, kuma ni haifaffen cikin garin Jakusko ne. Na tashi a cikin garin Jakusko, na girma a cikin garin Jakusko. Na yi primary a cikin garin Jakusko, Central Primary School, na yi secondary a GSS Jakusko. Na yi national diploma na a cikin CAPS da ke garin Potiskum. Kai har yanzu ma dai ni ɗalibi ne. Ina babban diploma, wato HND, a cikin Camtech ɗin kenan da ke garin Potiskum.
To masha Allah. Malam Ibrahim Soni, mun ji duka lissafo wa'annan tambayoyi da aka maka, sai dai shin akwai karatun addini ko kuma karatun boko iya shi ne ka gudanar ko kuma in ce kake gudanarwa a yanzu haka?
To, bismillahir rahmanir rahim, kamar da aka tambaya, ya ni dai na taso ina karatun addini a gaban mahaifina. Bayan Allah ya mar rasuwa, na yi karatu a wajen malamai da dama tun daga cikin garin Jakusko har zuwa waje irin su Kano da su Jigawa har da Bauchi, a garuruwa daban-daban. Na samu na yi saukan Alkur'ani na farko, na ɗauko na biyu, Allah bai sa na kammala ba tukun, na hadda kenan.
To masha Allah, za mu je question ta, wato tambaya na biyu kenan. Malam Ibrahim Soni, ya batun iyali?
Ina da mata ɗaya, ina da yara uku.
Masha Allah. To Malam Ibrahim Soni, idan har na fahimce ka, har yanzu kai ɗalibi ne kuma ɗan kasuwa kuma ɗan siyasa.
Ƙwarai ma kuwa, kamar yadda ka faɗa.
To ya kake tafiyantar da wa'annan duka al'amuran naka kusan guda uku da ka lissafo zuwa huɗu a lokaci ɗaya, kuma abu yake tafiya daidai?
So ka san shi duk lokacin da ya zama cewa ka haɗa karatu da kasuwanci da ko noma ko siyasa, dole akwai ƙalubale da za ka fuskanta. Musamman shi kamar karatu bai cika son kishiya ba. Amma kamar irin su kasuwanci, su siyasa, su noma, duka za ka iya haɗa su kuma su tafi bai ɗaya ba tare da ka sami wani tasgaro ba. Dalilin ko shine shi kamar misali kamar karatu zai iya yiwuwa yau kana da exam ko kana da wani test ko kana da wani lecture, amma kuma zai zama akwai wani taron siyasa ko kuma al'amuran na kasuwanci. To shi ka karatu ba a wakilta wani. Dole sai dai ka haƙura da wa'ancan ka zo ka tsaya ka yi shi. Kaga kenan shi ba a mar kishiya, shi in dai za ka yi shi to dole sai dai ka ajiye wani a ranar da shi yake nashi ka yi shi.
To masha Allah, a taƙaice za mu je question ko kuma in ce tambaya na gaba. A ɗan kwanaki baya da suka wuce baya, kwanaki sati ɗaya zuwa sati 2 da suka gabata, a kafan yaɗa labarai mutane suna ta kiraye-kiraye akan ka fito takara. Ya ka ji a lokacin da aka fara samun, ko kuma muka ce ka fara samun wannan labarai na mutane suna so ka fito takara don ka wakilce su a ƙaramar hukumar ka ta Jakusko?
So a lokacin da na fara samun labari sai na ji abin barka. Amma daga baya kuma sai na ga abin nasu zan iya. Kuma har na yi encouraging ɗinsu akan abubuwan da suke, kuma na yi godiya, kuma har na rubuta a shafina, insha Allahu zan fidda musu matsaya nan ba da jimawa ba.
To yayi, za mu ji tambaya na gaba. Yanzu Malam Ibrahim Soni, ka amince kenan za ka tsaya takaran?
Insha Allahu zan tsaya.
To masha Allah, sai tambaya na gaba, ya za ka ji idan wani ɗan takara ya fito kuma sannan ya buƙaci ka janye ka bar masa?
To yanzu a zancen in janye wani bai taso ba.
Ko kuma in ce ya danganta ga mutumin da zan janyewa. Tun da dai ni al'umma ne suka ce mun na fito in tsaya, kuma na amsa kiran al'umma, na fito na tsaya. To idan na samu wani wanda shi kuma ya ce min zai tsaya ya fito, zan duba cewa shin ya nagartarsa take tsakaninsa da ni, in zai iya yin abin da ni ba zan iya ba. Idan na yadda zai iya yi.
Haka. To idan na fahimce ka, idan baka janye ba lokacin da wannan shi ɗan takara ya fito ko kuma wanda yake kai ya buƙaci a janye, idan aka kada ka, ya zaka ji shi?
Eh, to misali ai a shi yanzu janyewar ma zan iya janyewa. Misali idan na ga mutum ya fi nagarta, zan iya janyewa na bar shi.
Na gane.
Sannan kuma idan har Allah ya sa mutumin da aka tsayar ba mai nagarta ba ne, kuma ya tashi, ni ma na tashi, kuma sai ya kayar da ni, ko kuma aka yi primary election ni na ci, aka je babban zaɓe wani ya kayar da ni, wannan ba abin damuwa ba ne. Zan yi tawakkali ne in barwa Allah, domin shi Allah shi yake ba da mulkin nan ga wanda ya so, ya hana wanda ya so, kamar yadda ke faɗa a cikin suratul Ali Imran aya ta 26 kai, yake cewa: "Qul illahumma malikal mulki tutal mulka man tasha'u wa tanzi'ul mulka mimman tasha'u wa tu'izzu man tasha'u wa tuzillu man tasha'u bi yadikal khair innaka ala kulli shay'in."
To a taƙaice, Malam Ibrahim Soni, mun ji bayananka, sai kuma tambayan mu na gaba. Kasancewar magoya bayanka yawancinsu matasa ne a yanda mu muka kalla kuma muka bibiye abubuwan naku tun daga farko. Idan aka samu nasara, wani ƙuduri ne a cikin zuciyarka dangane da wannan matasa da suka nuna ka fito ka tsaya takarar nan? Kai a cikin zuciyarka wani ƙuduri za ka ke za ka iya ba wannan matasa?
Insha Allah akwai abubuwa wanda a raina wanda ina ganin idan aka yi su matasan nan za su ji daɗi. Saboda duba da matasanmu na ƙaramar hukumar Jakusko su ne koma baya a ɓangaren siyasa. Yana da kyau a samu mutanen da za su ba su ƙwarin gwiwa, su ɗago su su zama 'yan siyasa, ana dama da su, ana ba su muƙaman siyasa. A wanda suke kasuwanci, a samu wani jari mai ƙarfi a ba wa mutum ya je ci gaba da kasuwancinsa. Saboda in ka duba kamar ƙaramar hukumar Jakusko, za ka ga matasanmu su ne kusan zan ce koma baya a cikin al'amuran siyasa. To idan Allah ya ba mu dama, za mu yi ƙoƙari mu ɗaga su ya zama a Yobe suna daga cikin na ɗaya ko na biyu wanda ake dama da su a duk kowane mukamai.
To alhamdulillah, ba tare da ɓata lokaci ba za mu je tambaya ta ƙarshe, wato tambaya ta ita ce a nan a ƙarshen, me za ka ce don domin akwai mutanen da suke gani kaman ka fito takarar ne ba da gaske ba, kuma suna gani kaman ko don neman suna ne. So wani bayani za ka yi dangane da wa'annan mutane wanda suke wannan tunanin, don ba za a rasa ba yanzu haka?
Haka. Ka san ita siyasa ba ta rasa magana, kuma ita gishirinta shine wannan surutu. Yanzu misali, yanzu wannan tattaunawa da muke da kai, yanzu wani sai ya ɗauka cewa ni na saka kamar tambayoyi, ko ba haka ba ne? To maganganu a siyasa ba za su ƙare ba. Kuma ni ban in ka bai ma zan yi na neman suna a kujerar House of Assembly ba, ba neman suna ba ne, kamar yadda kai ma ka gani shaida, mutane ne suka buƙaci na zo na tsaya. Yauwa, kuma zan fito in tsaya domin kiran mutane. In me ma zan yi na neman suna? Kar ka manta in suna ne already yanzu ina da shi. Misali yanzu ni SA ne on media to Executive Governor of Yobe State. Kaga wannan ya ishe ni suna. Sannan ni PA ne on media to Commissioner of wannan Wealth Creation Empowerment. So kaga wannan duka harkan yaɗa labarai ne, kuma ya ishe ni ya zama na yi suna, saboda ina tabbatar cewa a Yobe State gaba ɗaya ba wata state ɗin da ba zan samu wanda suka sani. Ina ga in suna ne, in na tsaya iya wannan ma ya ishe.
To masha Allah, masha Allah, mun zo ƙarshen tattaunawar mu tare da Malam Ibrahim Soni Jakusko. Masha Allah.
Ina godiya. Ina godiya sosai, Allah ya mai da ku gida lafiya.
Masha Allah, thank you, thank you.
Masha Allah.